Da yawan ya ce shi ba abin da ke kaddara masa rayuwa irin in ya tuna aljanna da wuta. Ko? Ya ce shi ya za so a ce ba aljanna ba wuta. Inda ba aljanna ba wuta, to da za a ga bayan Allah na gaskiya. Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi wajhahu yuriduna wajhahu. Da an ga bayan Allah waɗanda yuriduna wajhahu. To, wato mutane duka suna nan a makamansu mabambanta, amma dai abin da ake nufi ko da a nan rayuwar duniya, da yawa, da yawa suna ɗaukan wuridi na ɗariƙa ko wuridi na wani abu dai, suna ɗaukan wani abu don tunanin wannan abin zai zama masu dalilin wani buɗi na duniya. Da yawa suna zuwa wajen shehunnai, suna zuwa wajen jagorori don tunanin saduwansu da wannan jagorin zai zama masu dalilin wani abu na duniya. Watan tunaninsu dai kullum me su za su samu ba me su za su baiwa addinin Allah ba. To, manufanmu shine ya za mu karya wannan gunkin na tunanin me ni zan samu, me zan amfana da shi, mu canza tunanin zuwa me zan iya bayarwa. Komin ƙanƙantan abin da za ka iya bayarwa, komin ƙanƙantansa, me ni zan iya badawa gudunmuwa cikin ɗaukakan addinin Allah. Idan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana samun masu bada duk abin da suka mallaka, irin su Sayyidina Abubakar. Idan ana samun masu bada rayuwansu don ɗaukakan addinin Allah, to ni da kai kana ganin muna kasuwa, muna tura bawo, muna tallan gyaɗa, muna hidiman shago, muna gona, shi kenan sai mu sami abin da suka samu? Ban ce Allah ba mai iko ba ne ya baiwa wanda suka zo a baya abin da wanda ya baiwa wanda suka zo a farko, amma fa gaskiya sai an bi hanyarsu. Don haka sai Qafilatul Mahabba, ba mu ce kuma wasu ba su wannan ƙoƙarin ba, ɗaya daga cikin irin waɗannan mubadarat ɗin. A irin tunanin mutane kamar kun zo da abin da wasu ba su iya ba ko wasu ba su yi ba, wannan duk tunanin mutanen da ne, mu baya cikin, baya zuwa kwakwalwar mu ma. Ina fata an fahimta, baya zuwa kwakwalwar mu ma. Mu yi muƙaranan shin me muke yi, me wasu suke yi. Mu a wajen mu da mu da wasu duka tobula ne na ginin addinin Allah. Da abin da suke yi, da abin da muke yi, da abin da kuke yi, da abin da yake yi, da abin da take yi, da abin da nake yi, duka manufa ne. Idan ibaratu na shatta wa ma'anaka wahidun wa kullun ila zakal kamali yushiru. Manufa ne na ginin addinin Allah idan an tsarkake niyya an nufi Allah. Dan haka sai kafila take ƙoƙari ta ga ya za a yi. Shi yasa ina yawan faɗa wa ‘yan uwa, duk mutumin da yake shigowa kafila da tunanin ya sami wata dama shi ma ya ɗaga, ko ya sami wani abu, ko ya sami wata opportunity, ko wani niyya da shirkun niyya, an san shirkun niyya ba, duk mutumin da yake zuwa da wannan niyyan to ya kuskuren address, ya yi kuskuren address, ba inda ya kamata ya je ya zo ba. A cikin kafila ana zuwa ne da niyyar me za a bayar. In baka cikin wanda suke zuwa da niyyar me za su bayar, to ba wajen ka bane. In aka ce me za a bayar kuma, kowa alal musi'i qadruhu wa alal muqtiri mata'an bil ma'ruf, kowa gwargwadon ikonsa. Ina fatan mun fahimta. A wannan shine fikiran kafila. Ya za mu yi mu haɗa kan al'umman musulmi? Ya za mu yi mu raya zumuncin musulunci tsakanin al'umman musulmi a lokacin da kowa ya shagala da ƙungiyarsa da ɗa'ifansa, yana ganin ma irin wannan maganan da nake yi ma haramun ne? To mu tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ce mu yi, tun da Allah shi ya ce mu yi, wallahi za mu yi, wallahi za mu yi. Wanda baya son ji to ya kuskura wajen zuwa in ya zo inda muke. A wannan kenan. Abu na biyu, bayan ƙarfafa zumuncin musulmi, kuma in kamar yadda nace, in nace fa musulmi, ina nufin da dukkan musulmi. Da haka ban togace ɗan Shi'a daga cikin musulmi, ban cire shi ba, ban cire ɗan Izala daga cikin musulmi ba.
Ina fatan an gane, dukkan musulmi, ya za mu ƙarfafi zumuncinmu, mu ƙarfafa alaƙarmu. Kuma na san wato idan mutum yana da hurƙa, yana da damuwa na halin da addini ke ciki, yana bibiyan halin da addini al'umma ke ciki, to ya san cewa babu abin da ya raunana al'umman musulmi kamar tafarruq. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya faɗa. Ko? Dama ya faɗa mana. Hadisin Abu Dawud da Ahmad da sauransu. Yushikul umamu an tatada'a alaikum zuwa ƙarshen shi. Saboda haka ɗan uwa, a wannan shine manufa, ko ita ce manufa ta farko. Manufa ta biyu, kamar yadda na ce, idan muka zo muka haɗu, to yaya za mu haɗu mu magance matsalolinmu? Ya za mu iya taimakon junanmu cikin magance matsalolinmu? Ya za mu haɗu mu rufa wa kanmu asiri? Mun san yadda aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ash'ariyun, ko? Mutanen dangin Abu Musa al-Ash'ari, saboda sun kasance mutane ne wanda idan guzurinsu ya karanci, sai kowa ya kawo abin da yake da shi duka daga gidansa. In aka zo aka haɗa, sai a raba daidai, sai ya ishi kowa. To ya za mu yi mu raya wannan rayuwar? Ya za mu yi mu raya rayuwan ta'awun, ƙarfafan juna, wa ta'awanu alal birri wattaqwa? Ya za mu yi mu raya sunnar ƙarfafan junanmu da junanmu, rufa wa junanmu asiri, da kuma ɗaukaka addininmu ta hanyar kowa mai zai iya ƙaddamarwa? Wannan, ‘yan uwa, shine saƙon ƙafila. Shi yasa duk abin da kuka ji ko kuka gani a kan wannan falsafar yake ginuwa. Al'ummar musulmi muna da yawa, al'ummar musulmi muna da albarka, amma mu bar maganan cewa wasu maƙiyanmu ne suka hana mu da sauransu, don sai bango ya tsage ka dangare ke samun wurin shiga. A al'ummar da yanzu ta sanya al'ummar musulmi a gaba, sai ta karar da ita, Allah kuma ya ƙi, wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Yahudawa shekara 100 da suka wuce, babu al'ummar da aka tsana a duniya kamar su. Babu waɗanda aka tsana a duniya kamar Yahudawa shekara 100 da suka wuce. Kuma yawansu a duniya ba su wuce rabin 1 bisa 100 na mutanen duniya ba, rabin ɗaya, ɗayan ma ba fa ɗayan ba, ko ka ce ɗaya bisa ukun 1 bisa 100, watan ɗaya cikin 300, a lokacin da mu musulmai ɗaya cikin huɗu ne na mutanen duniya. To amma a haka sai da suka zo suka iso inda suka iso. Mu ma ba mai gagara ba ne a matsayinmu na al'umma. Ba ina cewa, saƙo na uku na ƙarshe, ba ina cewa ne, ba kamfen nake wa ƙafila ba, ba ina cewa ne ku zo ku shiga ƙafila ba ko kusa. Abin da nake cewa, idan kun ga saƙon ƙafilan nan abin da ya dace ne, to ku tabbaka shi a unguwarku, ku tabbaka shi a zawiyarku, ku tabbaka shi a kasuwarku, ku tabbaka shi, wata mun san tabbakawa ba, ku yi applying ɗinsa, ku aikata shi a inda kuke, ku haɗu tsakaninku, ku ga ya za ku magance matsalar ku gaba ɗaya. Shine saƙon. Ya za ku yi ku rage zafin gaba tsakaninku da masallacin maƙotanku, tsakaninku da mutanen unguwanku, tsakaninku da waɗanda ba fahimtanku ɗaya ba a addini wanda suke gefenku. Shi kuma wannan baya yuyuwa sai tare da tahammul na ƙarshe. Wato ya zage ka, ka ce baka ji ba. Ya jefe ka, ka ce baka ji ba. Ina fatan mun fahimta. Amma in dai har za ka tsaya akan ai shi ne, to ba za a taɓa samun daidaituwa ba. Sai ka ɗauki yadda za a tone ka, ka koma ka mayar mashi da mafi alkhairi. To kuma dama babu wanda za su iya ɗaukan wannan tutar sai wanda inda gaske suna maƙamul ihsan. Sai wanda inda gaske suna maƙamul ihsan. Domin cewa kana maƙamul ihsan da baki Surutai da zaurance da maganganu da shigar riga da sauransu, mu duka baya cikin ma'auni a wajenmu. Mu ma'auni a wajenmu, ya kake cikin bibiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kake cikin mu'amala da halittan Allah, shi kadai ne ma'auninmu. Amma wani maganan ka ko kuma wani alkabbar ka ko wani duk, wallahi Allah ya sanya alkhairi, amma ba shi ba ne a fahimtar mu. Saboda uwa, idan har hakan, idan har muna maqamul ihsan da gaske, ba mazhari da tutoci da talla da sauransu ba, to mu ne Allah subhanahu wataala ya sifanta da waɗanda maƙiyi mai ƙiyayya gare su ba ya da bambanci da masoyi majibincin lamarinsu mai ƙaunansu a wajensu. Idfa billati hiya ahsan fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim, ka annahu wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. To in dai da gaske ka hau wannan makamin, to kai ka fi kowa cancantan ka haɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam al'ummansa. Don haka ‘yan uwa, muna da tahaddi mai girma a gabanmu, muna da aiki mai yawa. A babu wani wajibi a gaban al'umman musulmi kamar ya za su yi su rage zafin ƙiyayya tsakanin al'umman musulmi, kamar ya za su yi su rage zafin gaba tsakanin al'umman musulmi. Sannan kowa ya tashi, mu daina cewa gwamnati ba ta yi mana ba, mu daina cewa masu kuɗinmu ba su yi mana ba, mu daina cewa maƙiyanmu ne suka hana mu ci gaba, mu daina duka wannan auham ɗin. Mu tashi, ƙasar Allah tana da faɗi, tana da yalwa, mu tashi mu gwada aiki, Allah zai taimake mu. Mu tashi mu haɗu mu gwada kawar da abin da muke gani. Ina yawan ba mutane misali, zan ba da misalai guda biyu, ina yawan ba da su. Ɗaya a America, ƙasar da tafi kutun gwila ga musulunci da musulmi. Ɗaya a India, ƙasar da ake bautan sanuwa da wuta. Ƙila ma cikin masu bautan sanuwa da wutan ne suka yi wannan namuzaj ɗin guda biyu, wanda ƙila sun yi kama da abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta Hilful Fudul da shi. A Amerika wasu Kirista ne, jama'a ne sun kai kimanin, ina zato a ce misali mutum 50,000. Sai suka ga suna da bukatu da yawa da suke bukatan magancewa na al'ummarsu. Da zan ƙara misali na uku a Senegal. Sai suka ga suna da bukatu da yawa da suke son magancewa a cikin al'ummansu. Sai suka ce, to tun da haka ne, me yasa ba za su ɗauki rana ɗaya, ina zaton ko a wata ko a sati, rana ɗaya kawai sai azumi, rana ɗaya sai azumi. Amma idan suka yi azumin nan, abincin safe da ba su ci ba kuɗin, da abincin rana da ba su ci ba kuɗin, su bayar da shi don wannan aikin da suka sa a gaba za su. Ba su ci ba shikenan ranan, ba su ci abinci da safe, ba su ci da rana ba, to shikenan kuɗin wannan abincin za su bayar da shi kimanin dala, ban sani ba, na manta, ban so in riƙa kuskure cikin figures wanda kuma bai da muhimmanci, da saƙon ya fi muhimmanci. Mun kaddara kimanin dala 100, dala 100 safe da rana, ko mu ce dala 50 safe da rana da ba su ci abinci ba a wannan rana, to kuɗin ga yanan ai wannan aikin na addini da shi. Abin mamaki, kai kana nan kana rayuwa, wannan ma bai taɓa zuwa kwakwalwanka ba, cewa ashe in kai azumi za ka iya amfani da wannan tsakar, za ka yi amfani da abin da baka ci ba. Ƙila ma da yau watan azumi ma sun ma fi kashe kuɗi, saboda da abincin safen da ranar duk sai a haɗa da daddare a ci a zubar, a ci a zubar, ko ba haka ake yi ba? To ashe inda an kyautata amfani, za a yi amfani da wannan resources ɗin a ƙyala alhazai da gwamnati wanda ake ta zagi ba su yi ba su yi zaman su, mu yi wa kanmu wannan aikin.
Ashe zai yuyu komin girman aikin kuma. Yanzu ka kaddara mutum 50,000 su ce za su riƙa haɗa dala ɗari ɗari a duk sati da ba su ci abinci ba, na wannan dala ɗarin su bayar su aikin addininsu. Ya kake tunanin lamarin addininsu a duniyance aƙalla zai kasance bayan shekara 5 ko 10? Misali na biyu, a Calcutta, wani gari a cikin India, wanda shehu yake bi Calcutta bil Hindil qadimi imaratan masiri ilal maula wa jalla jalala. To a wannan garin sai mutanen garin suka ce to wai su suna da matsaloli, suna son su taimaki kansu, su yi wa kansu hidima. Ya za su su magance matsalolinsu ya kansu ya kansu ba tare da sun jira gwamnati ko wata hukuma ba? Ina zaton abin an yi shi kamar 1979. Sai suka ce to shikenan, za su ɗauki wakilai, kowa a gidan shi daga yau in zai dafa abinci. Na san da yawa yanzu gidajen ma ba a samun daman dafa abincin, saboda abincin mutane dubun wani shi kaɗai ya ɗauka ya zuba aljihunsa. Allah ya yafe ya gyara mana. Allah ya lattafa. Mun san halin da al'umma take ciki na tsananin wahalar rayuwa, amma abin da muke faɗin nan daga cikin hanyoyin da za a magance. In muka taru za mu iya magance matsalar. Suka ce in za a dafa abinci kowane gida, kowane gida, in ka ɗibo abinci za ka dafa, bayan ka zuba to ka ɗibi cikin hannu ɗaya, cikin hannu ɗaya. Za mu kawo buhu bag na musamman, ka ɗibi cikin hannu ɗaya ka zuba a wannan bag ɗin, hannu ɗaya kawai, saboda cikin hannu ɗaya abincin mutum 10 ba zai rage komai ba, ƙila ma shine ƙanzo, ko ƙila ma shine ƙanzo ko ragowa da za a rage. Ko kuma da yake ka san ma a ƙa'ida al-Imam al-Ghazali ba yana da wani ƙa'ida da ya faɗa ba a cikin Ihya Ulumuddin na Riya ba. A ƙa'ida zaka kana cin loma 30 a rana kafin ka ƙoshi, amma a gaskiyar magana abin da kake buƙata kila loma 3 ne. A gaskiyar magana baka sani ba ne, sai kake zaton sai ka ci loma 30 zaka ƙoshi. A to su fa baka ji ma sun ce kishirwa ba ma sha'awa kazi ba ce ba. Kishirwa ma sha'awa maƙaryaciya ce, in baka kula ta ba ba ta zuwa, an kula ta ne take zuwa. Kishi ba suna mantawa da ita su ƙyale ta. Bari kar in faɗi kwanakin da suke ba su sha ruwa ba kuma ya zama labari, bari ne shiru. To amma abin da suke yi shine in suna riyaba, idan loma 30 kake ci kake gani sai ka ci zaka ƙoshi, to shikenan sai ka ɗaura wa kanka kullum zaka rage ɗaya, kullum zaka rage ɗaya. Gobe sai ka ci 29, jibi sai ka ci 28, gata sai ka ci 27, haka har za ka dawo na Allah da annabi ko na bawan Allah nan salihi da aka tambaya aka ce mutum ne ya manta bai yi bismillah ba a loman farko, ya ce sai ya yi a loma na biyu. Aka ce sai ya manta bai yi ba a loma na biyu, ya ce sai ya yi a na uku. Aka ce sai ya manta a na uku, ya ce shi kuma loma nawa yake ci? Ko? Ya ce to shi kuma har loma nawa yake ci saboda Allah? To sai kai ta ragewa kullum, yau in ka rage ɗaya ba zai canza ba, gobe ka ƙara rage ɗaya, har za ka kai ainihin abin da jikinka ke buƙata don rayu, kila bai wuce loma 3 ba. Zato kake yi kake ta cika mashi tarkace kana tumbi. Saboda haka sai suka ce su ɗauki hannu ɗaya kaɗai, hannu ɗaya su zuba a wannan buhun na al'umma. Kafin shekara 2 3 sai da ya zama wannan garin sun fi gwamnatin garin, wannan cooperative ɗin sun fi gwamnatin garin arziki. Da hannu ɗaya kawai na shinkafa, hannu ɗaya na shinkafa. Za ka ce wannan Amerika an tsallaka wannan ƙarshen gabas, to ga wani misali la sharqiyatan wala garbiyatan a Senegal, nan kusa da kai maƙotanka, baƙaƙen fata irinka, al'umman musulmi alhamdulillah irinmu, sufaye ɗan ɗariƙa irinmu, ko dai ɗariƙar mu ba ɗaya ba. Ba na zaton a ƙasar nan da mai wannan ɗariƙar. Wasu mutane da ake ce musu muridiyya, a menene wanda Shehu radiyallahu anhu yake faɗa ma Ƙaulu fatal andabi ɗin nan a cikin walibani 21 sana ma'aziratun maqbulatun mustahsana. Menene to wannan fatal andab ɗin? Ana ce masa Sheikh Ahmad Bamba, ma'abucin ɗariƙar Muridiyya a ƙasan Senegal da maƙotanta. To almajiransa, wata rana shehinmu Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, Allah ya ƙara masa yarda, suna fira da wannan mutumin, sai yake cewa wai yanzu waɗannan mutanen, yanzu halin da ake ciki, ya kamata mu kyala gwamnatocin nan ba. Ka san kamar mu ne yanzu, wani ɗan Kaduna nan je ya aika min, ya ce wai ya ji an ce gwamnatin wata ƙasa tana bani dala miliyan ko nawa ne duk shekara, tana bani wasu kuɗi dai masu yawa duk shekara. Ka san da an ganka da jaka zaka je wata ƙasa, zato ake yi zaka je ka karɓo ne, ko da an ga ka dawo za a ɗauka dala ne a ciki. Mu kuma wallahi ba mu san ina ake karɓar irin wannan kuɗaɗen ba, mu sani ba wallahi. Ba abin da ya haɗa mu da su wallahi, babu, babu, ba mu sani ba, ba mu taɓa karɓa ba, kuma ba ma zubar da yawu don su, ba mu nema wallahi. Wanda ya san mun karɓa kuma muka ce ba mu taɓa karɓa ba, ya ba da labari. Shehinmu ya ce na gwamnatin ƙasar namu ma mun bar masu Imam Awal, ba ruwanmu da su wallahi, ba ruwanmu da su wallahi. Na gwamnatin ƙasar namu ma ba gwamnan da muke zuwa gidansa wallahi, ba shugaban ƙasar da muke zuwa gidansa, sai dai idan wani function ne da ya zama dole, shi ma a je a yi a gama a tashi, ba a je karɓan kuɗi ba. Wanda ya taɓa ganin mu wajen rabon kuɗi wallahi azim babu. Ina fata an fahimta. Wasu suna neman dama a gansu a wajen, mu kuma lokacin da za a fara rabon muke tashi mu tafi. Amma ba Allah ya wadatar da mu a haka ɗin. Yawwa, to sai wannan bawan Allah yake cewa shehinmu, ya ce ai mu mun daɗe da gane cewa ba ma buƙatar mutanen nan. Ya ce tun daga ran da muka ƙirga adadinmu muka ga mun kai miliyan 1, tun daga ran da muka ƙirga adadinmu muka ga mun kai miliyan 1, ya ce to daga wannan ranan muka ce ba wani kuma da muke nema don ya taimake mu a wani lamarinmu na duniya. Sai muka yi wa kowa tax a duk mashru'in da za mu yi na dala 1 kacal a wata, dala 1 kacal a wata, kowa zai aje dala 1. Dalan America, dala 1 yanzu ta fi 1,000 fa. Allah ya gyara mana. A lokacin da yake wannan maganan, dala ɗayan bata wuce naira 100 ba, kila ma bata kai ba. Na dala 1 kacal a wata. Ya ce to da wannan dala ɗayan muke targeting dala miliyan kowane wata ɗaya domin aiwatar da ayyukan gabanmu. Kada ku ce muna ta maganan duniya. Wallahi wallahi shine hanyar lahira, shine hanyar lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda suka sami aljanna kyauta cikin sauƙi, to da ɗayan abu biyu ne: ko dai sadaukar da rayuwansu don ɗaukakan addini, ko kuma bayar da abin aljihunsu don ɗaukakan addini. In ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wane ya tafi aljanna, ba wai dan yawan abin da yake da shi, a'a, dan zuciyan, ƙarfin zuciyan, ya bayar da duk abin da yake da shi. Ba wani wanda aka ce ma ya tafi aljanna dan kiyamun laili ko dan wuridai da sauransu, babu ko ɗaya cikin sahabbai. Ina fata an fahimta. Sai dai dan me yake yi dan kyautata wa al'umma, me yake yi dan kyautata wa halitta, ko da halittar nan kuwa dabbobi ne. Wannan shine mawdu'in khutbar mu ta yau. Zan taliki kaɗan a kanta domin muna buƙatan wannan sakafar. Wallahi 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 mutane da yawa za su tafi wuta idan ba don rahamar Allah ba, a dalilin yanda suke mu'amala da dabbobi a ƙasar nan namu. Yanda suke mu'amala da dabbobi, kana ganin kai driver ne, ba wani abu ba ne, an kawo maka da yar starlet ɗinka ko da yar kumbulanka, ka saka shanu biyu a ciki, ka ɗaure, ka matse, ka danne. Ko ka je ka ɗauki yar pickup ɗinka, ka zuba shanu 10 wata kan wata, Suna sukan juna, suna wahala, azaba, wata makan a isa ta mutu. Wallahi wannan zai iya kai mutum wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana hadisin matan da ta tsara mage ko? Bata ciyar da ita ba, bata shayar da ita ba, bata barta ta shiga ta je ta ci ta nema wa kanta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abin ya kai ta wuta. Mun san hadisin jaki wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga an mashi was a fuska, ya ce Allah ya la'anci ne masa wannan lalas din, Allah ya la'ance shi. Jaki ne fa aka yi wa. Saboda haka yan uwa, don Allah idan kana kasuwa, kana sana'ar mota, ko kana kiwo, ko kana duk inda za ka yi mu'amala da dabba, ka kyautata wa wannan dabban don Allah. Yana cikin babin ihsani. Maulana Sheikhul Islam radiyallahu anhu yana cewa idan za ka kyautata wa dukkan halitta, dukkan halitta, sai ka yi kuskure wajen kyautata wa kaza, ka cutar da ita baka kyautata mata ba, to baka hau makamin ihsani ba, baka cikin muhsinu, watan baka cikin yan ɗariƙa, dan kalman da za a fi ganewa kenan, baka cikin yan ɗariƙa. Allah ya ganar da mu. A kamar yadda na ce, ni dama gaskiya ban zo don yin majalisi ba, wanda za su yi majalisi suna nan. Ina neman afuwa, zan wuce saboda akwai ta'aziyya na rasuwa da aka yi mana dan uwanmu, wanda nake ta sauri don isa zuwa wajen ta'aziyyan a daren nan. Abin da ya taso ni kenan a yau, na jinkirta dole saboda sallan Juma'a. Daga Juma'a muka taso kuma har yanzu ba mu isa ba. So ina neman afuwa, zan wuce wajen wannan ta'aziyya. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi, Allah ya kara taimako. Amma akwai malamai, tabarakallah, za su ci gaba da majalisi har muntasaful layl. In ba dan babanmu Maulana Sheikh Al-Imam yana zaune ba, da sai mu ce kila har a raba dare suna nan. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya kara lafiya, Allah ya ƙara taimako. A na so kawai dai na ɗan yi muƙaddima akan mecece Qafilatul Mahabba. Allah Ubangiji ya datar da mu, ya karɓi ayyukanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu zama qurrata ayn ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ɗan uwa, lokacin wasa ya wuce, lokacin wasa ya wuce, lokacin bacci ya wuce. Don Allah mu tashi mu aiki. Menene aiki? Abin da zai amfani wani cikin bayin Allah, abin da zai amfani wani cikin halittan Allah. Me za ka yi da za ka amfani wani? Wannan ba yana nufin ce wanda mutum ya faɗi wannan shi kenan a'a, abin da yake nufi, ya za mu haɗu mu taimaka wa addininmu, ya za mu haɗu mu ƙarfafi addininmu, mu ƙarfafi al'ummanmu, mu ɗaga addininmu, mu ɗaga al'ummarmu. Shi ne abin da muke nufi, ba mu nufin wani abu ba wannan ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya yarda da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwa, za a yi haƙuri ƙwarai wajen kun ji dai uzuri na Maulana Rabi
Allah ya kare yarda. Suna lafiya, alhamdulillah.
Saliki babban
Unguwar Rimi wajen ta'aziyya.
Ibrahim Ahmad Makari ya gabatar mana. Ana cewa wai kai kalami ma kalla, amma su a cikin kalamin su babu ma Allah ya saka musu da alkhairi.
Sananne ne shi ma.
Za a yi haƙuri wajen fitansa kamar yadda yan uwa suka ce, akwai ɗan uwa da fitacce daga cikin ɗan uwa da ne Kaduna, Malam Ahmad, wanda Allah ya masa rasuwa jiya.
Abokin su Malam Zubairu.
Ɗaya ne daga cikin makusanta almajirai na Maulana Professor Ibrahim Makari, kuma matashi da ƙwarai. Allah ya masa rasuwa, ko aka zai karasa ya yi a ɗan yi, a yi haƙuri, a yi ladabi, a yi ladabi don Allah. Yawwa,
Bismillah.
ta nan ba a yi haƙuri, a yi ladabi saboda ba a son program ɗin ya tsaya. Kamar yadda Maulana ya izini, Allah ya azurta mu da malamai wa'inda za su bayar da dukkanin abin da ake son a samu a cikin wannan program na Qafilatul Muhabba. Kai tsaye, dama karatun diwani muka so a fara da shi da karatu Alkur'ani. Akwai sahibul diwan Almagharibi Alfasi, a Sheikh Al-Tayyib.
A'a, an samu wani. Na'am. Akwai Ahmad Yahaya Tilawa da zai karanta mana ayat daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Yana ina Malam Ahmad? Yana kusa? Tilawa. Mai koya ma mahaddata karatu ne kuma shi. Ta wajen dama na faɗi, Allah ne ya amsa addu'a na, ya ce mai koya ma makaranta karatun Alkur'ani, sai ya ce yana mura, ga wani daga cikin kyankyasansa zai karanta mana ayat min zikril hakim. Assalamu alaikum. Sheikh Mala Idris, hayyakumullah. Ya gajiyanku? Ya gajiyanku?
Amma yanzu ma shi ya idan ya gama kuma still za a yi wata muhadara?
Za a yi dan a tattauna da yan uwa sakamakon bakin da suka zo, a gabatar da bakin. Ko ba haka ba?
Amma dai ba muhadara ba, dan na san
Eh, ga kwamitin. Karfe nawa ake sallah?
أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن، فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض، وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. صدق الله العظيم.
Jazakumullahu khairan. A duba da lokaci,
Yake?
Sun faɗi uzuri cewar tunda Maulana zai tafi wannan ta'aziyan, duk da muna nan, ya kamata mai ƙoƙari mu bi bayansa mu isa wajen wannan ta'aziyan. Sannan kuma ga Maulana al-Imam Sheikh Abdul Karim Hashim Bindawa, shi ma zai isa gida, zai rufe mana da addu'a. Amma kafin haka za mu miƙa abin magana zuwa ga shi jagoran ƙafila ɗin a matakin ƙasa ga baki ɗaya, shine Maulana al-Imam Sheikh Malam Mustapha Adinga, don ya gabatar mana da sauran baƙi kai tsaye, kuma sai a yi mana addu'a. Babu shakka program ɗin kafila ya samu karɓuwa ƙwarai na wannan zangon. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amsa mana. Akan kullu fal yatafaddal mashkur.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya arzukta mu da abin da surfa ne ba tare da cikakken tsarawa ba. Abin da muka tsara shine kamar yadda Maulana ya faɗa a farkon program cewa an tsara malamai wanda za su yi malaman kafila wanda za su gabatar da program kamar mutum huɗu, wanda duk wanda ya ga abin sanarwa zai ga sunayensu, mutum huɗu zuwa biyar. To kuma muka makara wajen fitowa tare da waɗannan malamai, wanda har Maulana ya riga mu zuwa, ya taso daga Abuja, sauran malamai sun taso daga garuruwa daban-daban, wani ya taso daga Yola, Imam Modibo Sambo Burore, a Sheikh Imam Muniru Koza ya taso daga Zaria, shi ma tun jiya na Zaria. Dr. Idris Usman Hadeja ya taso daga Hadeja, shi ma dai ya kwana Zaria dai misali.
Dr. Suraj ya taso daga Ringim. To duka dai an tsara cewa waɗannan team na malamai da sauransu ma da sauran malaman da ake tare za su gabatar da program. To Allah maɗaukakin sarki yasa ba iso da wuri ba, saboda haka dai muka zo muka samu Maulana ya fara program. To kuma ya yi dukkan jawabin da ya kamata a yi. Kuma kamar yadda aka sani, wannan program ɗin na ƙarshen shekara ne, program ɗin kafila ne na ƙarshen shekara. Saboda haka mun tsara yin sa a Kaduna a wuri kamar biyar, ina zaton in ban manta ba. An yi na farko ɗazu, shine free khutba. Yanzu an yi na biyu wanda muka mai da na yanzu ya zama kamar shine na ɗaya. To gobe ma da daddare har yanzu akwai program gobe da daddare tsakanin magriba da isha a wani unguwa a kawo masallacin juma'a na kawo gobe da kamar yanzu. Sannan na ƙarshe kuma shine wanda za a gabatar ranar Litini mai zuwa, wanda dai duka insha Allah tabaraka wa ta'ala a Makarfi Road na jibi kenan, na ranar Litinin, Makarfi Road, masallacin Makuwa. So da haka dai ina ba da hanzari ga kwamitin wannan masallaci da kuma jama'an kafila reshen Kaduna da muka makara tare da mafi yawan su, muna can wajen taryan baki da sauransu, wanda mun an sani kamar yadda na faɗa, taron gangamin kafila ne na ƙasa wanda muke yi duk ƙarshen shekara a nan Kaduna. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Yanzu kamar yadda Excellency Honorable Imam Awal As-Sudani ya faɗa cewa muna ƙoƙarin tattare kayanmu da komatsanmu ne mu bi Maulana zuwa wannan ta'aziyya insha Allah, wadda ta shafe mu gaba ɗaya, ta shafi al'ummar musulmin Kaduna baki ɗaya. Za mu ba da abin magana zuwa ga al'imam domin a cika mana wurin da addu'a, sai kuma mun haɗu a majalisin gobe insha Allah. Maulana.
Wannan ƙungiya da aka fa, Ubangiji muna fatan alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, alfarma shi Tijjani Allah kara mashi da alfarma shi Ibrahim Allah kara mashi da Allah ƙarfafa ta, Allah ya sa ta yi ƙarfi, kuma abin da ake so a riƙa aikata a ciki muna roƙon Allah, Allah sa a riƙa aikata a ciki, alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna roƙon Allah wanda duk suka halarci wannan wurin, Allah ya san su, ya san bukatunsu. Allah biya mu kuma bukatun na alkhairi da duniyar lahira, kowa da amma shi Allah ya yi. Shi professor da yake ta wannan ƙoƙari, muna fata Allah ya ƙara mashi lafiya, da mu da shi duka Allah tsare mu daga sharrin abun halitta, kamar ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ƙasarmu da ƙasashen musulmi duka muna roƙon Allah, Allah ba mu lafiya, zaman lafiya. Ya ɗauke mana dukkan damuwa, kafirai da kafircin su Allah kaskantar da su. Muna roƙon Allah Isra'il da su da magoya bayan su, Allah karya su, ya lalata lamarin su. Allah ji kan mai jikan da mu da wannan mai jikan jama'a baki ɗaya. Kuma wannan ƙungiya da aka ce shi shugabanta ana sake kyakkyawar fata, tunda aka ce a dinga ƙarshe, to za a dinga yin tabba insha Allah, ba za ta yanke ba. Allah zai sa dinga yin ta ko da yaushe. Albarma ne wa sallallahu alaihi wasallam. Fatiha ma sa Fatiha, Allah ya dukkan bukatun mu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.